Assalamu alaikum jama'a, za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran za ku cewa gwamnatin Najeriya ta ce ta samarwa da 'yan ƙasa Najeriya miliyan 12 ayyukan yi a faɗin ƙasar. Zababben shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya gana da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a birnin Paris. An samu aukuwar haɗari 40,000 a Najeriya cikin shekara guda. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane 29 a jihar Filato. Kanin labaran kenan, yanzu za mu karanta cikakkunsu kamar yadda aka tsara. A yau Talata 26 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Mayu shekara ta 2023, ga labaran. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ta samarwa da 'yan ƙasar mutane miliyan 12 aikin yi a ɓangaren noman shinkafa. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu shine bayyana haka a wata hira da aka yi da shi da gidan talabijin na Channel. Ya ce Buhari ya samar da aikin yi a ɓangaren noma, wutar lantarki da tsaro a Najeriya. Ya ci gaba da cewa akalla yanzu haka mutane miliyan 12 aka samarwa da aikin yi a ɓangaren noman shinkafa. Sannan yanzu ƙasa Najeriya ta dogara da kanta na ɓangaren kayan masarufi, ba ta dogara da shigo da wani daga wani waje ba. Ya ce a lokutan baya ƙasa Najeriya tana kashe akalla biliyan 5 domin shigo da kayan abinci, amma yanzu ba ta kashe ko sisi don wannan aiki. Kuma gwamnatin shugaba Buhari ta gaji kamfanin samar da takin zamani guda huɗu ne, amma yanzu akwai 52 a ƙasar. Zababben shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado wato Bola Ahmad Tinubu ya yi wata ganawar sirri da Rabi'u Musa Kwankwaso a birnin Paris. Kamar yadda sanarwar ta bayyana, ta ce an yi ganawar ne cikin sirri a cikin ƙasar Faransa. Ganawar da aka yi da tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP a zaɓen da ya gabata ya samu nasarar zuwa na huɗu bayan Tinubu ya lashe zaɓe. Sannan tattaunawar da ba wanda ya san takamaimai akan abin da aka tattauna, sai dai ana ganin ba za ta wuce nasaba da yadda za a tsara gwamnati ba a Najeriya. Zababben shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu har yanzu bai bayyana yadda zai gudanar da mulkinsa ba, yayin da saura kwanaki kalilan a yi rantsuwa 29 ga watan Mayu. Sai dai wasu na ganin ko dai tafiyar za ta iya kasancewa an sanya Kwankwaso a tsarin cikin mulkin gwamnatin Tinubu. Hukumar kiyaye aukuwar haɗura ta ƙasa Najeriya Road Safety ta bayyana cewa cikin shekara guda an samu hatsari kimanin 40,000 a ƙasar. Kamar yadda sanarwa ta fito daga kakakin hukumar Dauda Biu ne ya bayyana a wani taro da aka gudanar domin kula da tsaron hanyoyi a ƙasa Najeriya. Ya ce cikin shekara ɗaya an samu kimanin haɗura 40,000 a Najeriya. Wannan ya nuna cewa ana yawan yin hatsari a ƙasar. Ya ce yawan samun haɗuran na taka rawa sosai wajen hallaka tare da raunata 'yan ƙasa da yawa daga cikin su. Sannan ya ƙara da cewa mutane 3,200,000 ne suke rasa rayukansu a shekara bayan tattara rahoton hatsari. Dauda Biu ya ƙara da cewa akwai buƙatar ƙara samar da wasu hanyoyi domin inganta lamarin da suka shafi tsaro a ƙasar. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, kuna kallon labarai ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV mai yaɗa labaranta a kafofin sada zumunta. Za a iya bibiyar mu a shafukan namu da suka hada da Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, sai YouTube Mujallar Matashiya, Twitter ta 'yan Matashiya. Kafin labaran ya ɗora, bar mu je mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi Za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a Najeriya INEC da kuma hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati EFCC sun fara wani bincike akan cin hanci da rashawar da aka yi a zaɓen shekarar da ta gabata ta 2023. Sanarwar da ta fito daga Conversation Africa kuma mai ɗaukar nauyi ta ce dama kamar yadda kowa ya sani, wannan abu ta saba yin shi ne duk lokacin da aka gama yin zaɓe domin samar da kyakkyawan shugabanci a ƙasa Najeriya. A cewar sanarwar, za a shiga tattaunawar domin fara bincike da ƙungiyoyin Afirka da na fararen hula da sauransu. Sannan kamar yadda ya ce, za a gudanar da bincike wanda bayan kammalawa za su tattara akan wanda suke zargi daga bisani. Suka ce makasudin taron haɗi da binciken a cikin zaɓen shine zai zama an samu kyakkyawan shugaba mai nagarta a ƙasa baki ɗaya yadda ba wani gurbi ba. A yau Talata ne kotu za ta bayar da belin malamin addinin Musuluncin nan na jihar Bauchi, Idris Abdulaziz Bauchi Dutsen Tanshi, ko akasin haka. Kamar yadda jama'a suka sani, jami'an 'yan sanda na jihar Bauchi sun kama Malam Dutsen Taushi ne bisa wasu kalamai da suke cewa yayi na tayar da hankali. Malamin kalaman da 'yan sandan suka sanya a kan malamin akwai zargin ɓatanci ga izgili ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Lauyan malamin Idris ya ce tun a makon da ya gabata ne dai hukumar 'yan sanda ta farin kaya ta gayyaci malamin zuwa ofishinta akan kalaman da ake zargi yayi. Sai dai malamin a cewarsa ya bayyana cewa yana so ne ya yi wani bayani, amma ba ƙana bayanansa ba. Bayan zuwan malamin sai jami'ai suka kama shi da tuhumarsa da cewa ya yi kalaman da za su kawo hargitsi ga ƙasa, ko da yake ya ce shi ma yana da nashi hujjojin, a cewar lauya. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Plateau tare da hallaka mutane 29. 'Yan bindigan da ake zargi sun hallaka mutane kimanin 29 a ƙauyukan biyu da suka kai wani hari a jiya Litinin. Lamarin ya faru ne a jiya Litinin da misalin ƙarfe 9 na dare a wasu ƙauyuka kamar Fanguzai da Kubwat. Wani shaidar gani da ido mai suna John Yakubu ya bayyana faruwar lamarin ga jaridar Punch. Ya ce wasu 'yan bindiga sun shiga yankin Fanguzai da yawansu, sannan suka fara harbin mutane, kuma kowa ya sa gudu, kuma aka hallaka mutane 15 a garin tare da 'yan uwansu. Sannan ya ci gaba da cewa bayan haka sun shiga ƙauyen Kubwat, nan ma suka hallaka mutane jimilla 29. Ya ci gaba da cewa wasu na ci gaba da karɓar magani a asibiti bayan birni 29 a makabarta. Sai dai bayan tuntuɓar kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Plateau domin bayyana hakan abin ya yadda yake faruwa, sai dai bai samu damar ɗaga waya ba yayin haɗa rahoton. Shi ma a nasa ɓangaren, gwamnan jihar Plateau ya miƙa saƙon ta'aziyya ga ahalin waɗanda lamarin ya faru da su bayan tura tawaga yankin domin tabbatar da zaman lafiya. Masu kallon mu, duka-duka nan labaran nan wannan rana ya zo ƙarshe, sai dai kafin mu rufe ga muhimman kanun su da kuka kalla tun da fari. A labaran kun ji cewa gwamnatin Najeriya ta ce ta samarwa da 'yan ƙasa Najeriya miliyan 12 ayyukan yi a faɗin ƙasar.
Zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a birnin Paris. An samu aukuwar haɗura 40,000 a Najeriya cikin shekara guda. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane 29 a jihar Filato. A nan labaran namu ya ƙare a wannan rana. Sai kuma goben Allah ya kai mu da asuba da misalin ƙarfe 6 zan dawo domin karanto takaitattun labarai. A madadin shi wanda ya titiri domin sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim ya Bala Fage nake cewa mu kasance lahiya.